Gwamnatin Najeriya ta ce ta baiwa gwamnoni tirelolin shinkafa 20 domin rage yunwa da tsadar abinci a ƙasar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wani babban ɗan kirifto. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da hukunci ga 'yan bindigan da aka kama da laifin fashi da makami. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya gargaɗi al'ummar jihar akan shiga zanga-zanga. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi ta'aziyya ga tsohon mai tsawatarwa na majalisar dattijai, Sanata Ibn Na'Allah. Gwamnatin jihar Kano ta naɗa sababbin sarakuna masu daraja ta biyu. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje, za ku cewa fiye da mutane 50 ne suka mutu yayin da Isra'ila ta kai wani hari a Gaza. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarun ta da ni Bashir Ibrahim Anka. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne gwamnatin tarayya ta sanar da cewa ta baiwa gwamnonin tirolin shinkafa 20 wanda za su raba wa al'umma domin rage raɗaɗin yunwa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce an baiwa kowace jiha haɗi da Abuja tirelar shinkafa 20 domin raba wa talakawa. Ya ce kowace tirela tana ɗauke da buhun shinkafa 1,200 mai nauyin kilogiram 25 da aka ba wa gwamnonin jihohi a wani mataki na rage wa talakawa raɗaɗin ƙarancin abinci da tsadarsa da ake fuskanta a ƙasar. Ya ce gwamnatin tarayya na fatan gwamnonin jihohi za su raba kayan abinci ga mabukata a matakin jihohi da ƙananan hukumomi. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce tana gudanar da bincike kan wani babban ɗan kasuwar kirifto da aka fi sani da suna Blord da ta kama. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar ta shafinta na X, wanda aka fi sani da Twitter, ta ce ta kama Blord ne kan zargin damfara ta hanyar amfani da kirifto. A sanarwar, rundunar ta ce tana bincike bayan koke da ƙorafe-ƙorafe da ta samu game da kamfanin da suka hada da na gidaje da ake fakewa da kirifto da ke da alaƙa da wanda ake zargi, Blord. Babban lauyan jihar Zamfara kuma kwamishinan shari'a Abdulaziz Sani San ya ce gwamnati ta gurfanar da wasu mutane biyar da suka aikata laifuka da suka shafi fashi da makami a jihar. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Gusau game da dokar rage zirga-zirgar ababen hawa da majalisar zartarwa ta jihar ta yi mai lamba 07. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Kwamishinan ya ce makonni 3 da suka gabata gwamnatin jihar ta samu hukuncin ɗaurin rai da rai ga wasu mutane biyar da ake zargi da aikata laifukan ta'addanci, inda aka yanke wa ɗaya hukuncin kisa yayin da sauran aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Ya ce a halin yanzu ma'aikatarsa na kan gurfanar da wasu ƙararraki a gaban kotu domin kawo ƙarshen 'yan fashi a jihar Zamfara. A dokar zartarwa mai lamba 07, kwamishinan ya ce an sanya mata hannu ne saboda hare-hare 'yan ta'adda. Rabi'atu Lawal Adam, labaran Al'umma TV.
Mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mani Malam Mummuni ya yi gaisuwar ta'aziyya ga Sanata Bala Ibn Na'Allah akan rasuwar mai ɗakinsa Hajiya Safiya Bala Ibn Na'Allah. Ya bayyana marigayiyar a matsayin babban rashi ba ga iyalanta kaɗai ba, har ma ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya. Mataimakin gwamnan ya kuma bayyana marigayiyar a matsayin mace ta gari wadda ta sadaukar da rayuwarta da ibada tare da haɗa kan al'umma.
Allah ya amshe ta. Da wani muke cewa dai Allah ya ƙara saka mata da alheri. Allah shi biya ta. Shi kuma yayanmu Sanata Bala Na Allah, ba abin da za mu ce, kalmar nan da yake cewa ya bar ma Allah ita zai riƙe. Domin duk wanda ya zama da mata irin wanda ya zauna, za ka ce uwarsu guda, ubansu guda, abin yanzu ya koma zumunci, da ma akwai zumunci tsakani. To zumunci mata da miji, wa da ƙauna, duk abin da ka kira su daidai ne. Domin ni abin da sani na, duk abin da ta yi, ta yi a madadi ne, shi kuma duk abin da ya yi ya madadinta. Ina ne dukka gidajen nasu da nata da nashi da kuma mu da muka zo kusa gare su har muka aure zuri'a su. Yayana Bala, Allah baka hankuri. Wannan kalmar ka ce ko ka riƙe ka bar mu Allah ita ce babbar kalma gare ka.
Malam Mani ya roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala da ya gafarta mata ya kuma saka mata da gidan aljanna ya kuma baiwa iyalanta hankurin jure rashin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Muhammad Shehu Dalijan ya buƙaci al'ummar jihar da su guji shiga zanga-zangar da za a yi a ranar Alhamis a faɗin ƙasar nan. A wata ganawa da ya yi da shugabannin ƙungiyoyi daban-daban a Gusau, kwamishinan ya yi gargaɗin cewa shiga irin wannan zanga-zangar na iya baiwa miyagu damar wawure kayayyaki da ƙaddarorin al'umma.
Wakiliyanmu Hamida Abubakar Ɗan Sadau na da ƙarshen rahoton.
Ya ce wasu masu aikata laifuka suna shirin yin amfani da zanga-zangar a matsayin fakewa da shiga shaguna don sace kayayyaki. Dalijan ya lura cewa a shekarar da ta gabata kusan kashi 87 na manoma a Zamfara ba su iya noma gonakinsu saboda hare-haren 'yan bindiga, amma kusan kashi 75 sun koma noma a bana. Ya yi gargaɗin cewa shiga zanga-zangar na iya kawo koma baya ga wannan ci gaban. Shi ma a nasa jawabi, Malam Umar Hassan, mataimakin shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah reshen jihar Zamfara, ya shawarci kwamishinan 'yan sandan da ya buƙaci gwamnatin tarayya ta magance aƙalla biyu daga cikin abubuwa uku da suka haddasa zanga-zangar: cire tallafin da rashin tsaro. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labarun Al'umma.
Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. Kun ji cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wani babban ɗan kirifto. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da hukunci ga 'yan bindigan da aka kama da laifin fashi da makami. Haka ma kun cewa gwamnatin jihar Kano ta naɗa sabbin sarakuna masu daraja ta biyu.
Suna na Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gani yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana har hada magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damu mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin Kula da Lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa sabbin sarakuna masu daraja ta biyu a jihar. Wanda aka naɗa su ne Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir Gaya a matsayin sarkin Gaya, wanda kafin naɗin shi shine tsohon sarkin masarautar Gaya da aka rushe. Sai Alhaji Muhammad Isa Umar a matsayin sarkin Rano, wanda kafin naɗinsa shine hakimin Bunkure. Sai Alhaji Muhammad Maharas Ƙaraye a matsayin sarkin Ƙaraye, wanda kafin naɗinsa shine hakimin Rogo. A wata sanarwa da kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce naɗin ya fara aiki nan take. Matasan jam'iyyar APC a jihar Taraba na ƙoƙarin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar. Wakilin mu da ke jihar Taraba, Adamu Usman, na da ƙarshen rahoton.
Matasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC a nan jihar Taraba, a yayin da muka tattauna da su a sakatariyar jam'iyyar na nan jiha, sun yunƙuro wajen haɗa kan manya ko kuma shagabanni na wannan jam'iyya a nan jihar Taraba, kamar yadda muka tattauna da shi jagoran matasan na jam'iyyar a nan jiha, Comrade Idris Ayuba, a inda ya ce wannan karo sun yunƙuro wajen ganin an haɗa kan wannan jam'iyya domin ta samu kai ga ci a zaɓuɓɓuka da za su zo nan gaba.
Shekara wajen 15 kenan aka kirkiro wannan jam'iyya tun zamanin Buhariya. Buhari ya yi shekara 8 ya tafi, yanzu an shigo lokacin Bola Tinubu. To amma jam'iyyar APC a Taraba ba taɓa kafa gwamna ba. So matasa an taru an nuna takaicin haka. Kuma mun duba manyanmu wanda yawancinsu sun baro wani jam'iyya ne suka dawo suka shiga wannan sabon jam'iyyar. Sai da suka bar jam'iyyar ba su bar rigingimu da suka saba da juna a wancan jam'iyyar ba, sun ɗauko rigingimu suka kawo jam'iyyar APC.
Saura matasa su ma sun bayyana irin nasu ra'ayin da kuma ƙwarin gwiwa da mataki da da su ɗauka kamar haka.
Sunana Ishaq Alkasim. Shugaba ya yi maganganu, abinda kawai nake so baka kamar tambaya ne. Musamman ku 'yan jarida, idan ka duba yanzu APC, jam'iyyar APC da ake da ita da ai ba ita bane yanzu.
Kaman abin da ne zaka ce inuwa ne kawai na abin da da yawansu.
Me ya kawo haka?
To ai shugaba ya gaya maka magana na gaskiya. Ba haɗin kai, sannan ba mutunta matasa, ba girman matasa, matasa da su ne kashin bayan jam'iyyar an watsar da su, an wulaƙanta su, ba a sauraron su, ba a musu magana sai zaɓe ya taso.
Ni mai magana sunana Abdullahi Muhammad, wadda aka fi sani da Baba Jaki. Kira da zan yi, ni ko ni nake da kira, domin ni mai magana ni ne shugaban matasa na jam'iyyar APC na Jalingo Local Government. Kira da zan yi shine manyanmu ya kamata su sani hali da muke ciki a jam'iyyar APC a Taraba hali ne wadda ya kai kowa ya ajiye jam'iyyar nan ya kama gaban shi, domin kowa ya gaji da maganan jam'iyyar APC. Shekaran jiya nake shiga keke NAPEP zan zo in sauka a wannan ofis namu mai albarka. Da na zo zan saukan biya mai mashin, sai wani yake tambaya na, "A'a, dama akwai APC a Taraba ne?" Na ce mishi akwai APC a Taraba. Wannan tafiya da muka ɗauko tafiya ne na mu tabbatar ma duniya cewa APC tana nan.
Abubuwan da yake faruwa a jam'iyyar nan, shi shugaba ya gama magana kansu. A ɗaurin da zan yi shine shekara da shekaru gwagwarmaya matasan nan suke yi, amma an zo an bar su a baya, an watsar da su, a yi amfani da su a bar su. Hakan kuma bai cancanta ba, kuma bai kyauta hakan ba. Su shugabanninmu nan an ba su dama tun ba yau ba. Mu matasa, kana harka da mutum shekara 10 bai san za ka iya yi ba. Abun takaici ma, akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce a yanzu hakan an bar ma matasa dama, amma daman ba ba mu ba. To har yaushe?
Ƙarshen rahoton kenan. Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
'Yan bindiga sun sako mahaifiyar shahararren mawaƙin Hausa nan Dauda Kahutu Rarara, Hajiya Hauwa'u Adamu, bayan shafe kwanaki a hannunsu. Mawaƙin ya tabbatar da kuɓutar mahaifiyarsa a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Instagram da safiyar yau. An sace dattijuwar ne a ranar 28 ga watan Yuni a ƙauyen Kahutu da ke jihar Katsina. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje, za ku cewa rahotanni sun ce an kashe tare da raunata Falasɗinawa da dama a wasu sabbin hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta ce fiye da mutane 50 aka kashe, sannan wasu fiye da 20 sun jikkata bayan da wani harin makami mai linzami ya faɗa kan wata mota a yankin Mawasi. Rahotanni sun ce hari na biyu kuma ya faɗa kan wani wajen cin abinci a wata makaranta da ke sansanin Nuseirat. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kai farmakin ne kan mayaƙan Hamas kuma tana duba rahotannin farar hula da lamarin ya shafa. Yanzu kuma sai fagen wasanni tare da wakilinmu Bashar Ibrahim Umar.
Mafarkin Kylian Mbappe na zama ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid ya zo ƙarshe bayan da magoya bayan ƙungiyar na Real Madrid suka karɓe shi a filin wasa na Santiago Bernabeu. Dan wasan, wanda ya taɓa zuwa ƙungiyar ta Real Madrid lokacin da yake da shekaru 13 a shekara ta 2012, bayan da Zinedine Zidane ya gayyace shi domin ya ga yadda suke atisaye. Dan wasan, wanda ya rataba hannu akan kwantiragin shekaru 5, zai fara buga wasa a wannan kaka. 'Yan wasan ƙasar Faransa da suke buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Mal Disasi da kuma Malo Gusto tare da Wesley Fofana, sun fita daga cikin abokai na ɗan wasan ƙungiyar ta Chelsea, wato Enzo Fernandez, bayan da ya jefa miyagun kalamai ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa, inda ya ce mafi yawancin 'yan wasar da suke buga ma ƙasar ta Faransa wasa sun fito ne daga Afirka. Tuni dai ɗan wasan ya fito ya kare kansi tare da ba da haƙuri ga duka wa'anda ya ma ba daidai ba. Mai horar da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila, Gareth Southgate, ya yi murabus daga mukamin shi. Hakan ya biyo bayan rashin nasarar da ƙungiyar ta samu a wasan ƙarshe ta cin kofin nahiyar Turai wanda ƙasar Spain ta doke su. Yanzu dai kallo ya koma sama na ganin wanda zai mai gurbin kocin. Tuni dai aka ayyana Frank Lampard da kuma Steven Gerrard a cikin jerin waɗanda ke sha'awar karagar. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid da Chelsea, Alvaro Morata, ya koma ƙungiyar AC Milan daga Atletico Madrid. Dan wasan, wanda ya rataba kwantiragin shekaru 2.
Zai buga wasa a ƙungiyar ta AC Milan a sabuwar kakar da za a fara, bayan da AC Milan ta biya euro miliyan 12 domin mallakar ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta miƙa tayin euro miliyan 35 ga ɗan wasa Victor Osimhen mai buga ma ƙungiyar Napoli wasa. Sai dai tuni ƙungiyar ta Napoli ta hidda euro miliyan 100 a matsayin farashin ɗan wasan. Ana sa ran idan ɗan wasan ya koma ƙungiyar ta PSG, ƙungiyar Napoli za ta maye gurbin shi da Romelu Lukaku, wanda ya zama aro a ƙungiyar AS Roma a can Italy, wanda yake buga wasa a Chelsea. Tuni dai Napoli ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin mallakar Romelu Lukaku. Su duka a ƙarshen rahoton kenan. Bashir Ibrahim Umar, labarun Al'umma TV.
Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce ta baiwa gwamnoni tirololin shinkafa 20 domin rage yunwa da tsadar abinci a ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama wani babban ɗan kiripto. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da hukunci ga 'yan bindiga da aka kama da laifin fashi da makami. Haka makon cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya gargaɗi al'ummar jihar kan shiga zanga-zanga. Daga ƙarshe kuma kun cewa gwamnatin jihar Kano ta naɗa sabbin sarakuna masu daraja ta biyu. Amma da yawa ne suka hidimar labarun, sai dai ni fassara na karanto, Bashir Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.